Baba Malam Wali, tsohon sakataren gwamnatin jihar Yobe, ana kallonsa a matsayin gogaggen jami'in gwamnati wanda ya kwashe sama da shekaru 30 yana hidimar gwamnati. Baba Malam Wali, wanda ya kammala karatunsa a Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria, ya samu digirinsa na farko da digiri na biyu a fannin gudanarwa, sannan ya fara aiki a hukumar raya yankin tafkin Chadi, wato Chad Basin Development Authority. Daga bisani ya yi aiki a matsayin jami'in wayar da kan jama'a na tsohuwar hukumar MAMSA, wato Mass Mobilization for Self-Reliance, Social Justice and Economic Recovery. Tsohon sakataren gwamnatin jihar Yoben ya kuma yi aiki a matsayin babban jami'in bincike kafin daga bisani ya zama babban sakatare na musamman a ofishin gwamnan soji na jihar Borno lokacin da aka fara shirin North East Arid Zone Development Progress, wanda haɗin gwiwa ne tsakanin gwamnatin tarayyar Najeriya da tarayyar Turai. A naɗa Baba Malam Wali a matsayin mai kula da tawagar aikin da shirin. Daga baya ya samu ƙarin girma zuwa mataimakin manajan shirin, sannan daga bisani ya zama cikakken manajan shirin, abin da ya nuna ƙwarewarsa wajen gudanarwa. Baba Malam Wali ya kuma yi aiki a matsayin daraktan raya karkara da harkokin haɗin gwiwa da ci gaban al'umma a tsohuwar ma'aikatar raya karkara ta haɗaka. Haka kuma ya riƙe wasu manyan mukamai da suka haɗa da daraktan gudanar da ma'aikata a ma'aikatar albarkatun ruwa da kuma daraktan gudanarwa da ayyuka na gaba ɗaya a ofishin sakataren gwamnatin jiha. Bayan da aka ɗaga matsayinsa zuwa babban sakatare, ya yi aiki ma'aikatu daban-daban, ciki har da ma'aikatar wasanni da ci gaban al'umma da ma'aikatar sufuri da makamashi da muhalli da kuma gudanarwa da ayyuka. Daga baya ya halarci cibiyar National Institute for Policy Strategic Studies da ke Kuru a garin Jos a jihar Plateau, inda ya kammala course na Senior Executive Course tare da samun lambar girmamawa ta Member of the National Institute, wato MNI. Bayan kammala shirin ne ya koma ofishin gwamna a matsayin babban sakatare mai kula da gudanarwa da ayyuka, kafin daga bisani aka naɗa shi sakataren gwamnatin jihar Yobe. Baba Malam Wali ya yi aiki a ƙarƙashin tsohon gwamna Ibrahim Gaidam da kuma gwamna Mai Mala Buni, kuma zuwa watan Maris na shekara ta 2026 yana riƙe da tarihin sakataren gwamnati da ya fi daɗewa, inda ya yi aiki da gwamnoni har guda biyu a jihar. Shigarsa harkokin siyasa ya samo asali ne tun yana ɗalibi a lokacin jamhuriya ta biyu. Baya ga aikin gwamnati, an san Baba Malam Wali da ilimin addinin Musulunci, kasancewarsa mahaddacin Alkur'ani mai girma da sanin ilimin hadisi da na fiƙihu. Haka kuma ya halarci kwasa-kwasai na ƙwarewa daban-daban a ƙasashen Amurka da Turai da Asiya da ƙasashen Afirka, abin da ya ƙara masa gogewa a harkokin shugabanci da gudanarwa. A halin yanzu dai shine masu ruwa da tsaki a jam'iyyar APC mai mulkin jihar suka amince ya tsaya takarar gwamna a zaɓen shekara ta 2027. Ana ganin yana da farin jini da zai iya fita ya fafata da kowa, musamman sakamakon gogewarsa da tasirinsa a siyasar jihar. A halin yanzu dai al'ummar jihar Yobe na ci gaba da sa ido kan yadda al'amura za su kaya gabanin zaɓen shekara ta 2027. Al'amin Suleiman Muhammad, FVM Hausa International.